Da zuwa taskar ɗan Salma.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masu saurare na, kamar yadda na alkawaranta muku a cikin wannan shirin namu mai taken matsalolin ma'aurata da hanyoyin magance su. Na muku alkawarin cewa zan kawo muku yadda ake saduwa da amarya a daren farko. To, Allah ya yi ikonsa, na kawo muku shi, sai ku gyara zama don saurara. Waɗannan bayani an rawaito su ne musamman saboda ma'aurata da maza masu son yin aure. Babban abin da yake sa mata jin tsoron jima'i shine ta yadda ake fara saduwa da su a lokacin da suka yi auren farko, wato lokaci da aka aurar da yarinya tana budurwa. Abin da ya kamata mu sani a nan shine lokacin da ango zai kawar da budurcin amaryarsa, ya kamata ya bi ta a hankali domin kada ya manta ita amaryar bata san yadda ake yin jima'i ba. Abin da ango ya kamata ya yi yayin saduwar farko. An fi son miji ya ke ma matarsa hirarraki, ko in ce an fi son miji ya ji ma matarsa da hira, kuma kada ya yi gaggawar nuna mata cewar yin jima'i ne ya kawo shi kusa da ita. Idan yana cikin hira da ita, sai ya kwantar da kansa akan kafafunta kuma ya ci gaba da hirarsa. In an ɗan ɗauki lokaci ana hira, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin hannayensa ya ɗora a jikinta, sai ya fara wasa da jikin nata a hankali. Yana wasan yana cire mata kaya a hankali, yana wasa da cibiyarta, kuma yana yin sama da hannuwansa zuwa kirjinta a hankali. Da zaran ya kai hannuwansa akan nononta, sai ya ci gaba da wasa da nonuwan nata a hankali. Idan so samu ne, sai ya sa bakinsa akan nonuwan kuma ya ci gaba da wasa da su a hankali. Yana cikin wasan, in har sha'awarta ya fara tashi, zai ga ta fara jawo shi ko kuma ta fara riƙe mishi jiki. Hakan alama ne na cewar sha'awarta ya fara tashi kuma tana son a fara jima'i da ita kenan. Abin sani a nan shine, ko da sha'awar mai gida ta tashi, to yayi ƙoƙari ya danne ta. Shi dai kawai ya ci gaba da wasa da ita kuma ya yi sauri ya mayar da hannuwansa akan farjinta. Ya ci gaba da wasa da ɗan, ai ba sai na faɗa kai tsaye ba. A turanci dai ake ce mishi cool dress. Bayan lokaci kaɗan sai ya mayar da bakinsa akan farjin domin ya ci gaba da tsotsar ɗan, kun gane ai, ɗan abin ko da kuma ɗan laɓa-laɓan shi asalin abin. A wannan lokacin zaka ga amarya ba abin da take so irin ta ji an fara saduwa da ita. Wata amaryar ma da kanta za ta gaya wa mai gida cewar ya fara jima'i da ita. Wata amaryar kuma da kanta za ta kama azzakarin mai gida ta sa a farjinta. Ana son in mai gida zai fara jima'i sai ya fara a hankali, wato ya fara shigar da kan kaciyarsa cikin farjinta a hankali, ba da gaggawa ba, wato yana turawa a hankali, yana dawo da kan azzakarin bakin labban farjinta a hankali, ba da ƙarfi ba, musamman ma idan budurwa ce. Hakan zai ci gaba da yi har kowa ya manta inda yake. Wani muhimman abin lura a nan shine wasa da farjin mace da baki yana matuƙar tayar ma da mata sha'awa, kuma yawaita yin hakan na hana mutuwar sha'awar mata, kuma hakan na sa mata jin daɗin jima'i, kuma yana hana su jin tsoron jima'i, kuma ma hakan na sa samun ninƙin jin daɗin jima'i, wanda hakan kuma na sa saurin ɗaukar ciki. Yawaita irin wannan jima'in na kara ma mace son mai gidanta, musamman ma a duk lokacin da baya kusa da ita. Kuma ma zaka ga idan yana kusa da itan tana yawan son wasa da shi, kuma zaka ga amaryar ta yi saurin sakin jiki da mai gida, kuma ma hakan na kara ma mai gida da amarya son juna. Ko da saki ya kasance a tsakanin irin waɗannan ma'auratan, zaka ga cewar matar na kewar mijinta na baya in har sabon mijin da ta aura baya mata irin wannan abin da shi wanda ta aura yake yi mata. To, yana da kyau fa a ce kuma matan sun kasance masu tsafta. Ta mace muddin bata da tsafta, to fa kawai dai sunanta shara ce. Dole ki kasance mai tsafta. Yau miji ya zo, daga sa bakinsa ya ji wani ɗan ɗaci-ɗaci, wani gishiri bauri-bauri, waye waye waye, ya ji tsami-tsami, aikin ga gobe ba zai ji sha'awar kara zuwa ya tsoma bakinsa ba.
Sai dai fa ya kasance kina da tsafta, tsafta kuma sosai. Ga wata tambaya da aka turo. Mai tambayar da ta rubuta sakonta ne kamar haka: Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya taimaki malam. Malam, ina tambaya ne illolin istimina'i. Menene hukuncin mijin da baya iya biya wa matarsa bukatarta da al'aurarsa sai da yatsa? Shin hakan za a kira shi da istimina'i ne? Amma hakan da baya faruwa sai da ya kara aure, sai ya zamana al'aurarsa baya matsowa a gurin uwar gida. Shin ya halasta ta nemi saki? Dan tana da haƙuri amma har yanzu ba canji. Allah ya ba da ikon amsawa. Daga ɗalibarku. To, Allah ya ba da ikon amsa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya halatta miji ya yi wasa da matarsa ta kowane yanayi, matuƙar hakan bai saba wa shari'a ba, kuma matuƙar ba zai cutar da lafiyarta ba. Haramtaccen istimina'i shine wanda mutum ya yi wa kansa, amma ya halasta miji ya yi wa matarsa ko kuma ita matar ta yi ma mijinta. Amma idan ya zamanto miji ya kasa biyan buƙatar matarsa sai ta hanyar sanya yatsa ko wani abu a gabanta, kuma hakan yana cutar da lafiyarta, kuma baya gamsar da ita, to rashin yin yafi alkhairi. Tunda har ya zamanto baya iya kusantar ta ma gaba ɗaya, ya kamata su kira magabatansu su yi zama a bashi lokaci da zai nemi magani. Idan ya warke shi kenan, amma idan bai samu magani ba sai a raba auren don gudun cutarwa ga lafiyarta da imaninta da kuma tarbiyyarta. Allah ya ce idan kun ji tsoron cutarwa a tsakaninsu, to ku sanya musu masu yin hukunci daga mutanensa da masu yin hukunci daga mutanenta. Idan sun nufi yin sulhu, to Allah zai daidaitar da tsakaninsu. Istimina'i da mutum ke yi wa kansa yana da illoli masu yawa da yake haifarwa jikin ɗan adam. Misali kamar ciwon kai, rashin nutsuwa, rikicewar tunani, rashin ƙarfin jiki, raunin jijiyoyin al'aura, ciwon baya, rashin ƙarfin idanu da dai sauransu. To amma ko da irin wannan da ma'aurata ke yi wa junansu idan yayi yawa zai iya haifarwa da waɗannan matsalolin ko ma fiye da haka. Don haka ya zama wajibi a kiyaye kada a mayar da shi abin yau da kullum. Wassalam. Kun ji dai amsarta. To, ita ma na tabbata ta ji amsar tata. ‘Yar uwa, yana daga ilimin da ya kamata a dinga sanar da mutanen da suka mallaki hankalin kansu. Sanin sirrin jima'i a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya afkawa matarsa kamar yadda jaki yake afkawa jaka. Idan ɗayanku zai je wa iyalansa, ya kamata ya aika da ɗan aike, wato ya kamata a ce kafin ya kwanta da matarsa su gabatar da duk wani wasa da zai motsa musu sha'awa domin samun gamsuwar su kansu ma'auratan. Sannan idan mutum ya sadu da matarsa, bai kamata ya yi gaggawar fitar da gabansa daga cikin mutuncinta ba har sai wannan matar ta sami gamsuwa daga gare shi, saboda wata matar ba ta samun gamsuwa a daidai lokacin da shi mijin ya samu gamsuwa, har sai ya jira ita ma matar ta sami tata gamsuwar. Wani mutum ba ruwansa da zaran ya sami gamsuwa da matarsa, ko da a iya wasan da suka yi ne, to fa shi ya gama, ba ruwansa da ita, shi ba abin da ya dame sa, ba abin da ya masa zafi. Kun ga wannan shine ƙarshen rashin adalci. Wata matar kuma tana da doguwar sha'awa, saboda haka idan mijinta bai yi wasa da ita ba, sannan bai jira ta samu gamsuwa daga gare shi ba, to maniyin da yake jikinta ba zai sauko ya haɗu da nasa ba, sai dai ya tsaya mata a mararta. Daga nan kuma sai ciwon mara, ciwon ciki, ciwon kai, sai warin gaba. Daga nan sai mace ta dinga tsintar kanta da rashin kuzari da rashin walwala, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Kuma wannan ke sa mace ta dinga jin haushin miji da tsanar miji. Sai ka ga mace ba ta girmama miji yadda ya kamata, a rasa dalili, nan kuwa rashin bata hakkinta a shimfiɗa ne ya jawo masa. Sannan ya kamata mu sani cewar mata kala-kala ne kamar yadda maza suke kala-kala. Akwai mai ƙarfin sha'awa wacce idan bata sami daidai ita ba akwai damuwa, sai dai kaga auren yana kai kawo. Karshe dai sai an rabu hankali zai kwanta. Bayinta ba ne, haka dai Allah ya yi ta. Haka su ma mazan, wani idan ya sami wata matar Da kanta za ta gudu, ayi ayi ta dawo, ba za ta taɓa dawowa ba. Amma wata tana ƙoƙari ta sanar da gidansu cewar ya fi ƙarfinta. Shawara ga mata da mazan da ba sa iya biya wa junansu buƙata, su sani ba sai ta kai su ga rabuwa ba. Idan ka san baka da juriyar da za ka iya biya wa matarka da buƙata a shimfiɗa ba, to ka dinga wasanni da ita sosai kafin ka shige ta. Kuma ka tabbatar ka gane guraren da idan ka tattaɓa mata take jin daɗi sosai, yanda kafin ku zo saduwa ka gama tayar mata da sha'awarta, ta fara jin daɗi sosai. Kaga kana shigarta kafin ka biya bukatarka ta gama jin daɗinta, za ka ji ta sharkaf, komai ya yi daidai. Shawara ta biyu, ka kasance mai neman maganin ƙarfin mazakuta da karin kuzari, yadda matar taka za ta ji ka gigau. Uwar gida, idan mijinki yana fama da rashin ƙarfin mazakuta ko baya biya miki bukatarki a shimfiɗa, sai ki masa wannan haɗin. Ki samu bakin gagau, jan gagau, namijin goro, tsintsiyar maza, tatarida, 'ya'yan dibino, citta mai yatsu, masoro, barkono. A haɗa a dake su, a tankaɗe lugui, a dinga zuba masa a farfesu ko gasasshen nama yana ci, ko ki tafasa masa ki sa zuma ya dinga sha kamar shayi. Hakan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba. Za ki ga canji sosai daga gurin mai gidan naki. To ina ga dai duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗu kawai a cikin shiri na gaba. Kada fa ku manta, na kuɗin Salma. Please, kada a manta da subscribe, sannan a danna kararrawar sanarwa, sannan a danna alamar hannu wato likes, don shi ke kara mana ƙarfin gwiwa. Kada kuma dai a manta, don Allah please sharing wa 'yan uwa. Ku huta lafiya, na kuɗin Salma.